الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 22 ga watan Safar, shekara ta 1442 hijiriya, wanda ya dace da 11 ga watan 10, shekara ta 2020 miladiya. Muna darasi na 76 a cikin karatun littafin Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Idan yan uwa za su iya tunawa, a mun tsaya ne akan abin Ibn al-Qayyim rahimahullahu yake cewa annabi ya shar'anta wa mutane dangane da kiran sallah abubuwa guda biyar. Abu na farko, an ya ƙulu misla ma ya ƙulu mu'azzin. Shari'a ne idan ka ji abin da in ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ka faɗi irin abin da yake faɗa. An ya ƙulu misla ma ya ƙulu mu'azzin, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Aka ce Allah zai baka lada kamar yadda ya bashi lada, sai dai in ya ɗaga sauti kai kuma ba za ka ɗaga sauti ba. Abu na biyu, an sunanta maka karanta wannan addu'ar: raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama rasula. Raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama rasulan. Wannan addu'a ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da mu, kuma har ma ya ce man ƙala zalika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya faɗi haka, to Allah ya yafe masa abin da ya gabata na zunubinsa gaba ɗaya. Allahu akbar. Duk wanda aka gama kiran sallah yayi raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama rasula, annabi ya ce Allah ya yafe mai zunubinsa. Ya Allah ka ba mu dacewa. Abu na uku, yi wa annabi salati bayan ka gama amsa kiran sallah, yin abin da mai kiran sallah faɗa, to ana so a yi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Kenan ashe bayan kiran sallah ma wajen yi wa annabi salati ne sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu, karanta addu'ar Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Wannan sunna ne mutum ya karanta wannan, har ma annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam a cikin hadisi, duk wanda ya wannan halat lahu shafa'ati, ceto na ya halatta a gare shi in cece shi. Abu na biyar na ƙarshe, ka yi wa kanka addu'a bayan ka gama waɗannan abubuwan da aka faɗa, sai ka yi wa kanka addu'a. Ya zo a cikin as-sunan, addu'a da aka yi ta bayan kiran sallah da iƙama, wannan addu'ar Allah baya juyar da ita. Addu'a la yuraddu bainal adhani wal iqama. Addu'a tsakanin kiran sallah da iqama, wannan duk wanda ya roki Allah wannan lokacin, Allah baya juyar da wannan addu'a din. Kaga kenan kamata yi in kana da addu'o'inka da kake so ka roki Allah, to ka seta bayan kiran sallah ka rinka roƙon Allah. Duk wata addu'a da take da muhimmanci a wajenka, wato ko da kira a ce kowace addu'a ma mai muhimmanci ne, amma lallai yana daga cikin wurare masu tsada da Allah yake karɓan addu'ar mutum shine bayan kiran sallah. To kun ga yan uwana, wannan kadai Ya isa ya nuna maka bambancin wanda yake da ilimi yake zuwa makaranta da wanda baya zuwa makaranta. Yanzu kaga wanda yake zuwa makaranta, in ana kiran sallah kenan yana da abin da yake yi. Amma wanda baya zuwa makaranta bai san da waɗannan abubuwan ba. Sai ya shekara 30 ana kiran sallah bai taɓa yin addu'a bayan kiran sallah ba. In an ci sa'a dai watakila mai kiran sallah ya ce la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah. Kaga wannan ba kalmar shahada yayi ba. La ilaha illallah, a ba kalmar shahada ba ne, babu wannan kwata-kwata. To wannan wai mai ƙoƙari kenan. Amma wanda ya karanta sunna, to lokacin kiran sallah lokaci ne mai tsada a gare shi. Haka aka ce sahabbai idan ana kiran sallah sai ka ga sun fuskanci alƙibla suna ta addu'a. Allah ka karɓa mana addu'o'inmu. To karatunmu na yau da za mu tashi ya ce wa kana yuksiru du'a fi ashri dhil hijja wa ya'muru fihi bil iksari min at-tahlil wa at-takbir wa at-tahmid. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yana yawaita yin addu'a wato a 10 na zilhajji, kwanaki 10 na zilhajji, wanda mun ta bayani a kansu a baya, 1, 2, 3 har zuwa 10. A waɗannan kwanaki annabi yana yawaita addu'a. Kenan kwanaki ne na addu'a, ba sai ranar Arfa kaɗai ba. Yana yawaita yin la ilaha illallah, yana yawaita yin Allahu akbar, Allahu akbar, yana yawance alhamdulillah, alhamdulillah a kwanaki na farko na watan zulhajji. Wa yuzkaru anhu annahu kana yukabbiru min salati al-fajr yawm Arafa ila al-asr min akhir ayyam at-tashriq. An ruwaito, an ambato daga annabin rahama sallallahu ya kasance yana yin kabbara tun daga sallar asubahi rana Arfa, tun daga sallar asubahi, tun daga yin asubahi rana Arfa har zuwa la'asar, min akhir ayyamin tashrik, zuwa la'asar ɗin ƙarshen kwanakin yanyane ake cewa ayyamin tashrik, kwanakin yanyane. Me kwanakin yanyane? Kwanakin wato shanya nama. Akan yi yanka a babbar sallah, wai sukan shanya naman su ya bushe sai su yi amfani da shi. To a iya waɗannan kwanakin, kwanan 1 ga sallah, 2 ga sallah, 3 ga sallah kenan, kabbara yake ta yi, yana ta ambaton Allah kullum inda ya waye gari har zuwa ƙarshe. Yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yana maimaita wannan zikiri kenan da aka ruwaito annabi yana yi. Duk ambato ne na Ubangiji tabaraka ta'ala. Bari mu ba mu fa'ida akan shanya nama ya bushe. Kaga watakila 'ya'yan zamani na ƙarshe-ƙarshe ko yara za su ce me shanya nama? Wai dama ana shanya nama ƙwarai kuwa. Nama, jan nama da kake gani, ana yayyanka shi sala-sala kamar yadda mai kilishi yake masa ko wani abu makamancin wannan, sai a baza shi a shanya shi. Wasu suna sa masa gishiri kaɗan haka, saboda shi gishiri da kuke gani shi kuma sirrinsa shi kuma yana kashe cututtuka a jikin abu. Shi yasa in ka zo za ka sha lemo sai ka ga mata suna wanke maka lemonka da gishiri a gida. Ko in aka siyo ganye za a yanka ma ganye sai ga mata suna zuba gishiri. Duk matar da ta samu tarbiyya a gidan iyayenta ta san me take yi, to ba za ta yanko maka ganye. Da Allah wanda bai da mata ya daina dariya, ya daina shiga cikin wannan, wai yake shiga, kai ya shiga cikin wannan harkar dabba ta saba ce ba. Yawwa, ko yaushe ma kuke wani shan lemo bayan a yanka lemo a wanke da gishiri? Ai ba ku san wannan ni'imar ba. Yana duk wanda ya mutu bai aure ba gaskiya, I'm very sorry to him. Ƙwarai da gaske. To gishiri wannan sirrinsa kenan. Shi ana sa wa abubuwa gishiri haka yakan kashe ƙwayoyin cutar da ke ciki kuma yana hana wani abun ya shigo. Abu na biyu shine shi wannan nama an shanya shi, ko a sa mai gishiri ko ba a sa masa gishiri ba. A da can, a da can a baya, wannan naman shine magin miya. An gane?
A ya kamata ka tambaya ka ce lokacin da kamfanin Maggi bai zo ba, me ake sa miya ta yi ɗanɗano? Wannan naman shine Maggi kafin su zo su haramta mana shi. Maggi ne. Ta yaya yake zama Maggi? Idan aka ɗauke shi in ya bushe ɗin nan, za ka iya kakkarya shi. To in aka sa shi a turmi aka dake shi sai zama gari. To idan za a yi miya kuma yana da auki, in za a yi miya aka ɗebo a hannu aka zuba aka kaɗa miya, wato sai ka manta hularka in ka ci abinci. Ɗanɗanon miyar daban ne. Kuma da Allah ko gobe ka gwada matarka ta yi maka in kana da ita. Yawwa. Ko naman 1000 ne ko 500 ka je abbatuwa ka siya, ka jarraba ka gani. Shi yasa suka samu lafiya, suka fi mu lafiya. Kai ko ma ba a daka shi aka wannan ba, ni ɗin nan ina iya tunowa da can muna yara akan yi irin wannan, in an yi miya da irin wannan daɗin ya isa. Busasshen nama a zo a yi miya da shi, ɗanɗanon daban ne. Ina fatan kuna fahimta. To kuma yakan sa nama a haka ɗin nan in yi wannan bushewar ranan ko bushewar inuwa, wallahi malam sai shekara. Kuma wani zai ce a to ai ƙudaje zai ta bi, yaya ake? Kun san me suke yi? Sai su samu wani abu kamar rariya sai su ɗora a kai. In ƙudan ya zo kan rariyar zai hau, ba zai iya taɓa naman ba. Ko a sa shi a ƙasa sai a sa ko ganye ko wani abu a samansa, wani abu dai da zai hana ƙudan ya ratsa, sai ya bushe a haka. Akan iya barinsa a ɗaki, akan iya barinsa a inuwa, ya gama shan abin nan ɗinsa, ƙuda bare bi ba. Kuma yanzu ma ai akwai abin da za ka yi amfani da shi kaga ƙuda bai zo wuri ba, akwai abin da ake kore ƙuda da shi. To wannan yana da amfani har yanzu ga mutanen da ba sa cin Maggi, suna amfani da shi su dake shi a rinka zuba shi a miya, ko kuma su samu lansir, lansir da ka sani, a shanya shi ya bushe, bushewar inuwa, a daka shi, yana da wani ɗanɗano na daban in aka zuba shi a cikin miya. Ji za ka yi ba magana. Lafiya bai da wani monosodium glutamate a cikinsa, bai da wani effects da zai cutar da kai, halal ne kuma ga lafiyar jiki da zai taimaka maka. To su da can suna yin wannan, shine za ka ga suna ajiye naman su yi shekara bai yi komai ba. So akwai irin waɗannan fa'idodi suna nan, amma duk mun watsar da su, ba ma amfani da su. An kawo mana fridge, an kawo mana fridge, an ajiye mana, muna ganin shine jin daɗi. Wannan gas ɗin da yake buga shi hayaƙi ne, in ka buɗe fridge za ga hayaƙi. To duk wani ingredient na lafiyar abu, lafiya dai, to wannan hayaƙin sanyin yakan ainihin wato kashe shi. In kana so ka gwada ko hannunka ne mai rai wannan, ka zuba shi a cikin freezer, ka bar shi ya awa 1, awa 2, idan ka ciro shi za a yi ta kwalarsa nan baka ji, saboda gaba ɗaya sanyin ya kashe duk wannan ran hannun na nan gurin ya kashe shi. To haka duk abin da ka sa shi a cikin firij nan, nama ne, tumatur ne, albasa ne, wane ne ka sa shi, wannan sanyin ya buga shi, to kar ka taɓa tsammani daidai yake da wanda ka je yanzu yanzu kasuwa ka siyo shi. Kayan miyan da ka je ka siya yanzu yanzu aka zo aka yanka maka, aka yi maka abinci, lafiyarsa ba daidai yake da wanda aka sa shi a firij mata suka zo suka kwaɗa maka shi aka sama shi ba da sauransu. Abinci ma akan iya dafa mata, iyayen da suka rena ka, iyayen da za su yi maka, ko iyayen tsarin da kai a gida. A iya maka shinkafa da wake a yi ta tun da safe, wallahi su zo su sake baka ita bayan isha'i in ka dawo. In kai magana a ce ai ku kuka ce ai tattali. A zuba shi, kaga dai wake in ka bar shi zaman lafiya dai, watakila duk inda ya awa 2 awa 3 ya fara abana, amma an danna shi a cikin firij ɗin nan, to sai a zo kawai zuwa za a yayyafa masa ruwa, a daɗa bunka masa wuta, ka zo ka ɗebe shi a haka. Shi yasa kullum cikinka a kumbure yake, kana fama da ciwon ciki, baka san me yasa kake fama da wannan larura ba. Almuhim dai kan na shiga wani fage in abin nan ɗinku a nutsu dai, yawwa a nutsu, saboda cututtuka sun yi mana yawa, amma mun kasa gane daga ina ne cututtukan suke zuwa. Kuma ya tabbata malamai masana gangan jikin ɗan adam suna faɗa da lafiya, suka ce majoritin cututtukan da suke kama mu daga abincin da muke ci ne. Wanda duk ya fi ka kiyayewa abincin da yake ci, to sai ya fi ka lafiya.
Galiban cuta daga abinci ne, galiban majority daga abin da kake sha, daga abin da kake kaza, kake ɗaurawa ai, ko kake shaƙa, ko kake ɗanɗana, ko kake kaza da sauransu. Yanzu kaga ruwa, Allah ya ba mu ruwa daga sama. Allah ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Mun saukar da ruwa mai tsarki daga sama, minas sama'i. Amma yau ba ma shan ruwan sama. Ga damuna nan ta zo wajen wata 3 zuwa 4, wataƙila a nan gurin zan nuna mutum 20, 30 ba su sha ruwan sama ba. Kai dai tsakaninka da ruwan sama sai dai ka gan shi a kwata yana tafiya, ba ka tara. Ko baka tara ba ma, ba za ka je ka saka kwano a tsakiyar gidanka ka tare shi daga sama ya shiga cikin kwanon ba, ba ka yi. Amma kana zuwa ka tare na famfo wanda ya yi awa 25, wataƙila yana tawa tun daga Challawa ya biyo cikin ƙarfe yake tahowa, duk tarkacen duniya sai da ya zo ya biyo. Za ka iya buɗewa ka sha hankalinka a kwance. Wannan an ce maka mai kyau ne, mai lafiya ne, amma na sama da Allah ya saukar da shi baka yadda ba. An sa ma tsoro, an ce typhoid zai kama ka. Ka ji ɗaya? Saboda su ci kuɗinka ne ai. Dole su je su auna ka. To in baka je aka tsoratar da kai kaza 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 ba, ka je typhoid ta kama ka ba, ina za su samu kuɗin gwaji? Aka hana mu sha ruwan rijiya. Ka duba zurfin rijiya fa, in ka leƙa rijiya da ƙyar kake hango ruwa. Akwai wata filta da ta wuce wannan ƙasar? Ruwan nan fa daga cikin ƙasa yake, komai Allah ya tace shi tas. Idan ruwan yake bulbula, kurin guga za ka sa ka taro, amma baka yadda ka sha ruwan rijiya ba, sai dai ka je ka sha fiya wata. Fiya watan nan da inji ne ake zuwa a zuƙo, kuma shi ma ɗin dai na rijiyar ce, amma sai aka bi da shi ta wani inji, injin da sai shekara 2, 3 ba su wanke shi ba. Wani ma wallahi za a ganin guntsari guntsari da wani gishiri gishiri a jikinsa. Haka yake zuwa yana ɗorawa, yana ɗorawa, kuma a zuba masa chemical da abubuwan da aka zuba, Allah ya barwa kansa sani abin da Bature ya saka, wanda yana da side effect a gangan jikinka. Wani fiye watan kana shan sa zaka ji wani gafi, magani da aka sa, chemical da aka zuba a ciki. Ga wanda zaka sha shi ba a sa masa chemical ba, ka ki ka sha. A zo a sa maka fiya wata, kamfanin fiya wata ya yi shi sai ya wata 2 in ba a sai da shi ba. Haka za ka ɗauke shi. Ka taɓa zuwa ka bincika ka ce wannan ruwan watan fiya watan nan da aka yi shi watan sa nawa da yi? A ninkime yake fa a cikin leda fa. Yanzu ko kai ne aka sa ka a leda aka rufe ka, ba a buɗe ma inda za ka sha iska ba, ya kake tsammani yadda za ka yi? Haka ruwan yake haɗuwa. So wannan chemical ɗin ya yi diluting a ciki, yana gauraya a ciki. Allah ya san me yake haifarwa. Ka zo ka ɗauka ka fashe shi kawai, pa, ka sha, kana jin cewa wannan shi zai baka lafiya. Shikenan sai ka je ka kana ta ciwo, kana cuta, ka kasa gane wai me ya same ka. A ci gaba da shan ruwan fiya wata. Yawwa. Ko na roba. Haka ruwan roba shi ma za a yi. Wallahi wani ruwan roba sai shekara 2 ba a sai da shi ba. Kuma wallahi haka za a zo a ɓare shi, ka shanye shi. Kana wani duba expire ne? To kowanne ne ma ke duba expire? Yanzu ka ɗauki abu ka rufe shi a roba, babu inda yake shan iska, shekara ko wata 2, wata 3, ka ɗauke shi ka bunka shi a jikinsa kuma, a jikinka kuma ka ce za ka zauna lafiya. Amma na rijiya is always fresh. Ko ba ka ba ne? Na sama is always fresh. Ya sauko ka tara, ko ba ka ba ne ba? Na rijiya ka ɗiba ka abana, ko na borehole an zuƙo shi ka tara ka sha. Amma baka yadda ba, kai sai dai ka sha ruwan roba ko ka sha ruwan a leda. Kullum falon mu a cike yake da katan katan ɗin ruwa. Wani za ga ruwa tun da ƙasa har sama, ga rijiya a gidansa amma bai zai sha ba. Kuma gashi nan duk da haka yana shan ruwan, bai daina ciwon zuciya ba, bai daina ciwon suga ba, bai daina hawan jini ba. Wanda yake ƙauye yake shan ruwan kogi, mai shan ruwan rijiya da wanda yake shan ruwan sama ya fi shi lafiya. Kai ga kashe kuɗi ba lafiyar. Kuna tare da ni kuwa? To, wannan fa'ida ce ku ɗauka ku riƙe. Komi da ka gan shi, Allah ya yi shi akwai hikimominsa, kuma komi da ka gan shi aka kawo shi a zamanance kuma yana da side effect ɗinsa. Na'am, ƙazanta ba a son ta, kowa ya kula da abin da zai ci da abin da zai sha. Amma akwai abin da an kawo shi a zamanance, amma kuma yana da illa. Misali, yanzu ba muna zuwa muna da wake da muke da shi da Allah ya mana shi.
Mutum ya je ya sayi wake, matarsa ta dafa masa, ya ji ƙanshin waken nan, ya amfani da shi fresh, ba zai saya ba, sai ya je kanti sai ya siyo waken gwangwani wanda wasu suka je suka yi shi, Allah ya san da me aka gauraya shi. Ka taba tambaya da me aka gauraya shi? Wataƙila shekaransa guda akan kantar mai kantin nan an zuba masa wani abun da zai hana shi ya lalace, wani ingredient ne aka sa masa, wani preservatives ake ce da su. Ka je in kai dan boko ne ka karanta menene side effect of preservatives, all types of preservatives. Duk abin da aka ce preservative ne, abin da yake hana wani abu ya lalace ko ya narke ko na makamancin wannan, ka je ka tambayi me illarsa, me illarsa. Hatta kifi da kake gani muna ci, ku tambayi masana za su gaya muku. Da kifin da aka sa shi na sadin, aka sa shi a kankara, aka sa shi a katan, aka rufe shi, aka sa mai chemical, da kifin da aka noma shi a gida ko wanda mutanen ƙauye suka je kogi suka kamo yana rawansa, ka ɗauke shi ka yanka ka ci, miyar ɗanɗanonta daban kuma lafiyarsa daban a gangan jikin mutum, ko haɗuwa ba zai ba. Haka kuma nama da wanda aka yanka shi yau ɗin nan a mahauta aka kawo ma ka je ka dafa ka ci, lafiyarsa ba iri ɗaya ba ne da naman da ka je ka siyo shi na kanti. Ina yin wannan bayanin saboda ai akwai wanda baya zuwa mahauta ya sai nama saboda kare je sai mai kwari da kudaje, amma yana zuwa kanti sai je siyo naman da ya shekara, kuma wataƙila ba a san daga wace ƙasa ma aka yanko shi ba. Akwai nama da kake gani manya-manyan nama a leda na kamfani daban-daban daban-daban. So idan sun je kawai sai suke, akwai nama na gwangwani, akwai nama na leda, akwai nama na kaza. Duk manyan kantunan duk akwai nama da kake gani, ba sai sun je abatuwa sun saya ba. Wataƙila ya yi watanni wannan wutar lantarki yana dukansa. To ba za ka taɓa kwatanta amfanin da ke cikin naman, lafiyan naman, da wannan wanda yanzu yanzu aka yanka ma kana gani da jini jininsa ka zo ka ɗauka ka yi amfani da shi ba. Akwai ma bambanci ma. To duka wannan abubuwan ina ba ku shawara ku rinka gane su don zai taimake ku wajen kwanciyar hankali da samun lafiya. Wannan lafiyan da kuke gani ita ne in an same ta fa za a zauna lafiya a bautawa Allah. Idan mutum ya kuskure bai samu wannan lafiyar ba, to zai sha wahala. Za ka yi ta zurubtu, sai ta karɓan kuɗinka a asibiti. Masu ƙwaya sun samu abin abinci a kanka, ko ba ka ba ne ba? Yawa, ku kula da abincin da kuke ci don wannan yana da amfani ƙwarai ƙwarai da gaske. Allah ba mu dacewa. Za mu zo mai magana akan ladabin cin abinci, shi yasa na dan muku wannan yan shimfiɗar kaɗan. Malam ya ce wa hadha wa in kana la yasihu isnaduhu. Wancan maganar tun daga safe annabi yana kabbara har zuwa akhir ayyamin tashrik, wato da na yi faɗa, ya ce isnadin hadisin bai inganta ba, amma aiki ya tabbatar da haka. Haka aka samu ana aikatawa. Wa lafzuhu hakaza yashfa'u takbir, yana yin kabbara guda biyu, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa amma kaunuhu thalathan, ko kuma ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau uku kenan. Fa inna ma ruya an Jabirin wa ibn Abbas min fi'lihima, an ruwaito ne daga Jabir daga Abdullahi dan Abbas, wato daga aikin su ne faqat, ba hadisin annabi ba ne. Amma wakilahuma hasan, duka dai mai kyau ne. Ko kai Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, ko kai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kaga uku kenan. To in kai ukun kai aikin Jabir ne da Ibn Abbas, in kai biyun kuma wancan shine aka ruwaito. Qala Shafi'i wa in zada fa qala Allahu akbar kabira. Shafi'i ma ya ce in mutum ya kara ya ce Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila kana hasanan. Wannan abu yayi kyau ƙwarai. Faslun, Ibn Qayyim ya ce fasali fi hadi sallallahu alaihi wasallam fi adabi at'am. Ai Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce fasali da yake magana akan shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da ladabin cin abinci. Jama'a, abinci ni'ima ne. Allah ya yi rayuwar ɗan adam ba zai rayu ba sai ya ci ya sha. At-ta'am wato abin da ake ci, gangan jikin baya rayuwa sai ya ci. Yanzu duk nan da aka gan ku muri-muri kuna cikin ni'ima, kun ci abinci ne. Inda wani ya yi sati bai ci abinci ba, to gaishe shi za mu yi, wani lafiya kuwa? Duk sai kaga ka motsi, ka ya kushi, ka zama abin da ka zama, sai a ce ai baya cin abinci. Kenan dole ne sai mun rayu mun ci mun sha. To ana so ka ciyar da kanka abu mai kyau kuma mai daɗi, ba laifi ba ne, kuma halal. Mai kyau mai daɗi halal. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kuma Allah ya umarci hatta manzanni da annabawa cewa su tsarkake abincinsu da abin shansu.
Ji tsoron Allah, ku aikata aiki mai kyau, kuma ku ci mai kyau, ku ci daɗaɗa tsarkakawa, tsarkaka. Kenan kada mutum ya ci haram. Sannan kuma ku ci abin da gangan jikinku yake so. Abin da gangan jikinku yake so, ba wai abin da harshenku yake so ba. Akwai bambanci tsakanin abin da gangan jikinka yake so da kuma abin da harshenka ko kai kake sha'awa. Zai iya yiwa harshenka yi ma sha'awar wani abu saboda zaƙinsa ko ɗanɗanonsa ko daɗinsa a baka. Duk abinci da ka sani, iya amfanin ɗanɗano yana tsayawa ne a nan kawai, a iya baki da harshe ɗin nan. Yana shiga ciki, shikenan. Duk daɗin wainar ƙwai, daɗinta a baka ne, tana shiga ciki ba ta da bambanci da ɗumamen tuwo na miyar kuka. Ko ba haka ba ne ma? Amma a kafin ya shiga ne za ka ji ɗanɗanon, sai ka tura shi da yawa ko kai sauri ka ci. Amma in dai ya riga ya shiga ciki, to da shi da ɗan wake da tuwon dawa da tuwon masara, ha, da ɗata da yalon bello, ka gane, da aya da gyaɗa da duk gaba ɗaya dai ya shiga ciki. A nan ba ina magana akan amfaninsa ba, ba shi nake nufi ba. Kawai dai a sa ya shiga ciki. Jayyid. Duk abin da ka sa shi saboda moriyar ɗanɗanon bakinka, to iya morewar ɗanɗanon shi kenan ya ƙare. Amma in ya shiga ciki kuma in yana da illa, to zai maka illa, ba ƙaramar illa ba. Akwai abin da ba shi da daɗi a ɗanɗano, amma yana da tsananin amfani a gangan jiki, kamar ruwan zogale. Ruwan zogale. A murje maka ruwan zogale, ɗanyen zogale da ganyen da itacen, a niƙe shi, a murje shi, a sa mai ruwa, a kaɗa shi, ya yi kore shar, a tace shi. Za ka gan shi kore shar idan ka sa a baki. Wato rashin daɗinsa ya isa da gafinsa, amma kuma ya fi wainar ƙwai amfani a jikin mutum, kuma ya fi naman da kake ci, saboda zai baka amfani mai tarin yawa. Mutuwa ce kawai baya maganinta. Wannan yana da muhimmanci ku gane shi. Haka da yawa daga cikin ruwa da muke sha, wasu ruwaye na magani, kaga a baka a ɗanɗano ba daɗi, amma in ya shiga jikinka zai maka amfani. So in dai dan ka biye ɗanɗano ne, ba za ka sha ruwan zogale ba. Amma wallahi a wannan zamaninmu larura ne mu rinƙa rayuwa da ruwan zogale, yana da amfani matuƙa. Ni ba malamin maganin gargajiya ba ne, amma dai jikina ya gaya mun cewa lalle ruwan zogale yana da amfani, kuma zai maka magani na fiye da wasu magunguna, ƙwayoyin baturen nan da muke ta afkawa a cikin cikinmu. Ina gaya maka suna da side effect sosai. Zai maka maganin da waɗannan ƙwayoyi na 100,000 kaza ba za su yi maka ba. Allah. Habbatu sauda. Wa ma adrakum ma habbatu sauda. Habbatu sauda ruwanta in ka sa a baki man ba daɗi. Amma amfanin habbatu sauda a gangan jikinka ya fi man gyaɗa da manjan da kake sha, ya fi siga da kake sha, ya fi chocolate da kake ci. Wanda Allah ya masa arziki da mu'amala da habbatu sauda, ina masa albishir da zaman lafiya a gangan jikinsa. Ko garin habbatu sauda baƙi ƙirin ɗin nan da yake, daman sunansa habbatu as-sauda, baƙar ƙwaya, haka annabi ya ce, amma ya ce shifa'un min kulli da, maganin duk wata cuta ne, banda tsufa, banda mutuwa, in mun ɗauke su a matsayin cuta. Duk wanda Allah ya taimake shi yana samun garin habbatu sauda ɗin nan, kana ɗan afawa ko da safe ko za ka ci abinci ko wani abu sauransu, to yana taimakawa wajen tsare lafiyarka. Za ka daɗe ka ga wata larura ba ta kama ka ta gigita ka ba. Shi yasa mata da suka samu tarbiyya ta dafa wa miji abinci, iyayensu sun koya musu, to ko baka ba su kuɗin cefanen habbatu sauda ba, sukan tura a siyo musu ƙwayoyin habbatu sauda, sai dai ka rinka jin su a shayin da take maka. Ko Ko ka rinka jin sa a jollof rice ɗin da ta maka, ka rinka ganin ƙwaya baƙaƙe baƙaƙe a ciki, habbatu sauda. Kaga amma a ɗanɗano ba shi da daɗi, amma a gangan jiki yana da daɗi. Wannan misali ne na baku, akramakallah, wanda ina gaya muku wannan ku faɗa wa kowa, larura ne mutum ya rinka amfani da wannan, yana da amfani ƙwarai da gaske. Ko garin habbatu sauda, ko man habbatu sauda, ko zogale. Ka duba fa, hatta likitoci fa, likita fa mai bature, mai maganin bature, sai ya ce da kai, "Alhaji, da Allah in dai an samu ganyen zogale a gida a rinka ɗan yanka ana sawa." Ya gane amfaninsa. Shi fa zogale fa haka kawai ana so ko daka shi kai za ka ci abinci kawai, ko a ɗanyensa fa, baka dafa shi ba, ko a ɗanyensa in ka kirɓa shi in ka so, ko kuma kar ma ka kirɓa shi, kurin ka watsa shi akan shinkafa da wake da zaka ci, ko shinkafa da miya da zaka ci ɗanyen, ka haɗe shi gaba ɗaya su wuce su tafi, ka sha mamaki. Duk illar da ke cikin wannan naman da maikon da ka ci, wannan zogalen zai daskarar da shi, ya fitar maka da mummunan abun, ya bar maka lafiyayye a gangan jikinka. Ba ga shi yasa unguwar ku za ga duk in ka ga zogale baka ganin sa ba, duk ya tafi. Da a ƙauye ne aka san zogale, amma yanzu birane ma sun gane zogale, suna amfani da shi. To ina baka shawara, in dai ka samu dama ka shuka zogale a gidanka, don yana da amfani ƙwarai da gaske. So ƴan uwana, ku fifita abin da jikinku yake so ya zauna lafiya sama da abin da harshenku yake so. Kaga zaƙi, ana son zaƙi, ana shan zaƙi, amma zaƙi yana da illa a jikin ɗan adam. Yana da amfaninsa a iya certain age, wasu shekaru, kuma da wani limit, iyaka da ake da buƙatarsa. In yayi yawa illa ne, kuma wallahi sai ya tambaye ka. Zaƙi zai riƙe maka duk gaɓoɓinka, za ka yi ta ɗibansa yanzu kana sha kana ga baka da matsala, amma akwai lokacin da zai riƙe maka gwiwarka ka kasa tashi, ya riƙe maka ƙafofinka, ya riƙe maka mafasil gabanka ga baki ɗaya, ya riƙe maka zuciyarka. Kaga maiƙo da kake ganin sa yana da illa. Za ka cika cika sha kana ganin kana cin maiƙo baka samu damuwa ba, yana sa ka ƙiba, kana kumbura, kana fattening, kitse ya yi yawa a jikin, ana ce ka alhaji fa ka ƙoshi na alhamdulillah. Kana kumbura, kana ganin kamar wane ne sauransu, wallahi zai tambaye ka. Shi yasa suka yi bincike suka ce mafi yawan wanda suka fi kowa mutuwa a duniya su ne masu kiba. Ku je ku tambaya, wannan research ne. An yi bincike an tabbatar da lissafin wanda suka fi kowa yawan mutuwa a duniya da wuri masu kiba. Masu kiban da ba sa kula da jikinsu, suna motsa jikinsu, suna kashe wannan tarkacen kitsen da yake jikinsu da nauyin jikin. Kaga duk yana da alaka da abinci. Iyayen da ka bar, abu na biyu kuma shine a nan, iyayen da ka bar gangan jikinka, iyayen da ka yi sakaci baka kula da shi, iya kuma yanda zai rinka janka yana tafiya. Yanzu ni da nake muku magana, wallahi idan daidai gwargwado ina so ku gani rafkeke, to akwai abin da zan yi. In na dawo za ku ce, "Malam, ya aka yi ne?" In na bar jikin zai iya fin haka. In na ga dama kuma akwai yadda zan yi in motse shi, in rage shi, sai ka ganni kamar ban da lafiya. Amma ka ganni a bushen a ƙeƙashe, to shine ya fi min lafiya ta jiki akan ka ganni pus. Ina fatan kuna fahimta. To ta yaya ake yin haka? Na farko, duk wanda bai control ɗin abincinsa ba, to ba mamaki ka bawa kanka wata ɗaya, ka je ka auna skelin ka, za ga nauyinka ya ƙaru, saboda komai ci kake yi, komai kana ci, ba abin da kake bari. Ka ci nama, ka ci zaƙi, ka ci wane ne, ka ci wane ne, ka ci wane ne. Ka gwada da Allah wata ɗaya ka ɗan hau skelin ka, bayan ka yi wata ɗaya ka yi wannan, ka je ga kilon da za ka ƙara. To inda kuma kana so ka rage, to sai ka taƙaita cin wannan abubuwan. Duk abin da ba larura ba ne, ba buƙata ba ne, sai ka haƙura da shi. Gangan jikin ya zauna lafiya shi ya fiye yi fus ya zo ya jawo maka cuta. To rashin cin wannan, sannan kuma abu na biyu shine motsa jikin, ka rinka kaɗa jikin, kana karkaɗa shi, kana karkaɗa shi. Kitsen da yake kwantawa ya kama maka jijiyoyi da gabanka, kullum kana motsa shi, to ba zai zauna ba, sai ya rinka bin gumi, yana ƙeƙashewa, yana bin gumi, yana fita, yana fita, yana fita, yana fita, sai ga jikinka kana da fitness, kana lafiya. To ba zai bari kai wannan ƙiba ɗin ba. Idan tumbi ma kake yi, shi ma akwai yanda ake ana rage shi. A ɗakin ka za ka rage tumbinka, wallahi malam, ba sai ka je an maka leza ba. Tsabar motsawa kawai, nau'i nau'i ne na motsawa kawai, Ba zai zauna ba kawai, shi da kansa zai tafi. In ka ga mutum ya tara shi kaya guda, shi ya ga dama kawai. Akwai masu yi dan ado, kuma masu yi dan a ce ba dama ne shi da sauransu. Amma akwai wanda zai ga cikinsa a matse. Yanzu kalu kamar 'yan bal da suke guje-guje suke ƙwallo, da wahala kaga dan bal wai ya tara wai tumbi da teɓa lakatar lakatar. Kaga yanzu tumbin mu za ga wani tumbin fa har wani ajiya ake ta nan gurin fa, sauka yake ta nan, in ka zura hannunka zai ga ya sauko. Na sha faɗa ana bayani a karatu, tunda muna magana ne akan abinci. Yanzu kun ga fatar mutum, duk wanda ke da lafiyayyar fata, idan ka kama haka, kana kama haka, to fatar za ka jawo ta nan. In ka ja haka to za ga fatar ce. Amma in ka biyo haka, ka ga nan ɗin nan, ka ga da na kama nan, nan duk kitse ne fa. Wannan fa ba abin kirki ba ne ba. Amma lafiya shine ka ga ka jawo fata ta jawo ka, to ya zama ka ƙone duk wani kitse kawai, wato tishu ɗin ne, naman ne kawai yake nan. Wanda galiban wannan kitsen kuma a nan ne duk wata cuta take samun gindin zama, ta toshe maka veins ɗinka, jijiyoyinka da jini yake gudana ya ƙi tafiya yadda ya kamata. Kamar pipe ne an sako shi da ruwa ya toshe, ba yanda za a yi famfon ka ya baka ruwa lami lafiya, sai dai yana ɗiga, ka ce wa famfon nan me ya same shi ne, toshewa ya yi. To kai ma haka in ka toshe, ba yanda za ka yi abin kirki. Ana fata, ina fata ana fahimta. Amma yawan motsawa da yawan girgiza, to sai ga mutum Allah ba shi jikinsa yana da lafiya ƙwarai da gaske. Kar ku zauna a gida, wallahi ku rinka tsalle tsalle. Duk wanda baya gudu ya rinka zuwa yana gudu, wanda baya iya yin gudu ya rinka yin trekking. Ko kwanan nan satin da ya wuce a gidan rediyo a garin nan an faɗa, bincike ya nuna cewa cikin abubuwan da suke ba wa mutane lafiya da ƙara musu nisan kwana, haka dai suka faɗa, amma mu sai mu ce insha Allah ko, shine yin tafiyar ƙafa. An bincika an gano cewa yin tafiyar ƙafa yana rage wa mutane cututtuka da yawa a gangan jikinsu wanda ba san da su ba. Suka ce ci gaba ya kawo daga gida, wani fa daga ƙofar ɗakinsa kawai motarsa an masa fakin ɗab, yanda kaga kwaɗo ɗab ya hau mota, baya tafiya. In kaga yayi tafiyar kafa banɗaki zai shiga. Nan gaba ina jin za su iya kawo muku wasu abubuwa ma da za ku rinka hawa yiwu su kai ku banɗaki, ba mamaki. In ya je ofis ɗinsa, a bakin ofis za a je masa ya shiga. Masallaci sai an kai shi in yana zuwa masallaci. Gida mota, gida mota, gida mota, jirgi mota, kullum rayuwar haka. Dole ne ka jarabtu da ciwon kafa a ƙarshen rayuwarka, dole ne wannan. Waye mai lafiya? Wanda yake tafiya a ƙafa. Alhaji, ko da baka yawo a garinku a ƙafa, baka zuwa ɗaurin aure, baka zuwa masallaci a ƙafa nesa, da Allah ka samu wani fili a gidanka ka rinka tafiya. Kuma ba wai tafiyar ba kaɗai, ka ware ka ce za ka yi tafiya a gidanka ta awa ɗaya kawai, kai ta zuwa kana dawowa, ba komai. Ko yara sun ce baba ya samu taɓuwa, ba damuwa, ba damuwa. Yawwa, ka ta yi, ka je ka dawo, ka je ka dawo. Wannan tafiyar kafa tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kaga Allah mai hikima sai ya muku gata, ya muku arziki, sai ya rage ku da wani abu. Yanzu kaga mutanen ƙauye ana ganin suna cikin wahala, suna cikin yunwa, baka so ka zama ɗan ƙauye, amma ya fi ka lafiya. Za ka tarar da ƙauye daga nan zuwa iya ganin ka ba su da asibiti wallahi. Kuma wallahi sai su yi wata uku huɗu ba a fidda mutum ɗaya aka kwantar da shi a asibiti ba. Amma mu yau in kana so ka gane cewa ba mu da lafiya, tafi asibiti yanzu duba ka sha mamaki. Saboda ba ma tafiyar kafa, ba ma motsa jiki. Kai ma kullum mashin, babur fir, kana kan babur ɗinka kana tara tumbi. In ka ɗora tumbinka akan babur ɗinka ya cika har zuwa malejin babur ɗinka, ina za ka zauna lafiya? Eh, to gaji dan uwa ya ce shi ko mutuwa ma ba su fiye yi ba. Maganarsa gaskiya ne wallahi. Wallahi malam, kafin kaga an yi mutuwa a ƙauye ko su mutuwa wani abu ne ba ko haka. Ina fata ana fahimta. Ka je makabartar su ka gani. Mu yanzu duk inda kai wata ɗaya baka je makabartar unguwanku ba ko garinku ba, za ka yi mamaki. In ka je bata za ka yi. In ka binne babanka, bayan wata 3 ka koma ka je ka ga gawawakin, za gansu a zube. Kuma akwai wani abu da kake gani Allah yake kaddarawa. Wato ko da kana da nisan kwana, Allah ya rubuta maka zaka shekara 80, shekara 90, shekara 100 ko, to ka motsa jiki ka zauna lafiya ɗin.
Ka tafi shekara 90 ɗinka, ɗarinka da lafiyarka, kana yi wa Allah bauta, kana iya zuwa masallaci, kana iya zuwa kasuwa, kana iya zuwa gurin aiki, kana iya zuwa gurin hirarka. Shi fa maka alkhairi a ce tun kana shekara 40 ka zube akan gado. Yanzu kai in Allah ya jarrabe ka da ciwo kana shekara 40, 40 da wani abu, kuma Allah ya rubuta sai ka shekara 90 a duniya, ai ka shiga uku ai. Tun shekara 40 ɗin nan ana ta kai ka asibiti, ciwo ya kama ka, ciwon kwanciya, ka shiga damuwa. To shine amfanin mutum musulmi, mu muka fi kowa buƙatar mu gane amfanin gangan jikin mu ya zauna lafiya. Wallahi ina gaya muku, shin waɗannan ganyayyaki da nake gaya muku, amfani da abubuwanmu na gargajiya ɗin nan da kuke gani ko, wallahi suna da amfani. Kamar yanzu misalin duk wani itace da kaga Allah ya kawo shi, lokacin gwanda, ka yi ƙoƙari ka samu gwanda ka sha, don tana maganin wasu cututtuka na wannan lokacin. Ba zai yiwu Allah ya gwanda haka kawai ba ta da amfani ba. Lokacin mangwaro haka, lokacin gwaba haka, lokacin karas haka, lokacin kaza, kowane abu da kake gani Allah yana kawo shi season season ko, to akwai amfanin da Ubangiji yake kawo shi a wannan lokaci da yake yi. Kana so kai qiyamul laili, kana so kai azumin nafila, kana so ka je umra, ka je aikin hajji, kai kazar kazar, ka je kasuwa, ka je ofis, ka je kai siyasa, ka je kai waye, ai sai kana da lafiya. Amma mu yanzu a gani yawanci, subhanallahi alazim, ba ma dadewa muke mutuwa. Amma mutanen da sai ga mutum yana da shekara 100 da wani abu, 100 da wani abu, 110, 120. Mu ko yanzu nawa muke tafiya? 60, 70 kawai in ma an yi nisa. In ka ga mutum ɗan shekara 60 sai ga ya tsufa, ya yi furfura sharkaf, ana magana, a ai mun tsofe shi da kansa, alhali watakila babansa sai dai shekara 120. Kaga an zubar maka da 60 a hanya duka, kai ma baka ma gane ba. A motsa, duk lokacin da gangan jikinka ya wahala kake girgiza shi, to ya fi zaman lafiya. Sai ka daɗe baka kashe kuɗin magani ba, baka faɗa cikin damuwa ba. Ku kyautata cin abincinku don ku zauna lafiya. Ibn al-Qayyim yake faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan wato a nuna maka shi abinci ɗin yana tasiri, dole sai an roƙi Allah hatta wajen cin sa, dan ka samu kariya daga illolin da ke tattare da shi. Na gaya mana ɗazu da yawa daga cikin cututtukan mu yana da alaƙa da abinci. Manzo Allah ya ce idan aka, wato aka ce idan aka sanya wa manzo Allah abinci sai ce bismillahi. Me ma'anar bismillah? Da sunan Allah nake ci. Kenan ya Allah, duk wani abu da ke na cutarwa a cikin wannan, Allah ka kare ni. Wa idza wada'a yadahu fi at-ta'ami qala bismillah. Kar ka manta da ka zo zaka fara cin abinci ka ce bismillah. Wa amara bidhalika, kuma ya umarni da haka. Wa yaqulu idza nasiya falyaqul, kuma ya ce idan ka manta baka yi bismillah ba yayin da zaka ci abinci, to ka ce bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, ma'ana bismillahi farko da ƙarshe. Wannan hadisi ne sahihi ingantacce. Abu Dawud ya rawaito shi a cikin Kitabul At'ima, da Imamu Tirmidhi shi ma a cikin Al-At'ima, da Imamu Nasa'i a Sunan Al-Kubra, da kuma a fil Amali Yawmi wal Laila. Hadisin na na Aisha. Albani ya ce hadisi ne sahihi a cikin Sunan Abi Dawud. Kenan mu yanzu an koya mana zikirin cin abinci shine mai bismillah. Da muna magana ne akan hadin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi zikiri ko shirar manzon Allah akan zikiri. Abu na gaba, wasayi wujubu tasmiyati inda al-akali. Yace kai zance mafi inganci wajibi ne dole in za a ci abinci a ce bismillah. Wa tarikuha sharikuhu shaytanu fi ta'amihi wa sharabihi. Duk wanda ya bar bismillah to shaiɗan ne abokinsa a cikin abincinsa kuma da abin shansa. Wanda duk baya cewa bismillah idan zai ci abinci, to ana tabbatar masa cewa yana ci ne tare da shaiɗan. Ka gane bayanin? Duk ranar da ka kuskura baka yi bismillah ba in za ka ci abinci, insha Allahu da kai da shaiɗan kuke cin abinci, kuma da kai da shaiɗan kake sha. Kuma ka kula, in ba sa'a kai ba za ka daɗe kana cin abinci baka bismillah. Kun san yadda za ku gane sirrin? Shi yasa muke ta cin abincin bayi da albarka. Wallahi a dafa shi a ci shi ba albarka. Me yasa? Saboda ba a kiran Allah a lokacin da ake cinsa. Kana gadara ka kashe kuɗi an yi maka abinci na alfahari, amma kun zo kuna hira kuna ci ba wanda ya ambaci Allah. Musamman abin tausayi ma wasu zaka gani ana irin taron biki ko wani abu, yawanci mutane da hannun hagun suke cin abinci. Ku rinka lura in an je irin ko reception ko an je gidan biki ko wani abu, wallahi malam ka ga mutum malam zabgege kamar yana da hankali, ashe tifa tifa ne. Haka mutum zai rungumi abinci yana ci malam da hagu.
Wannan da idona na gani, yana yagan nama, yana yaga, sai ka ce maye. Ya yaga farkaka ya zuba a hannu, ya daɗa farka da hagun ya daɗa ci. Na taɓa tafiya wani gari, na je wani hotel, wani ɗan uwa ya je kai ni muna cin abinci. Na ga wani yana cin abincin nan, wallahi sai ni gaba ɗaya gurin ma ya ishe ni gaba ɗaya. Ni ba abu in tunkare shi in je in mai abin nan ba, nasiha ba, na ga mai ɗan maiƙo maiƙo ne. Wani babban mutum ne, Allah wallahi kuwa. Na kasa samun natsuwa, sai na ji gaba ɗaya gurin ya fita a raina. Kuma abin mamaki, ga matarsa ga 'ya'yansa da hagun fa. Ya yaga ya ci, ya yaga da wannan ya ci, da hannu biyu, ya gaba ya ce tishu, tishu, tishu. Aka kawo tishu, ya goggoge, ya goggoge tishu, kawai tashi ya tafi. Ya akhi, Islam, musulunci ya haramta wannan. Ya gulam, sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Ka ce bismillah in za ka ci abinci, ka ci da hannun dama. Ko ga mutum yana shan biredi da shayi, yan biredi da shayi, ga biredi, ka gani ko? Ka san suna bugar da mutane fa in baka lura ba. Ka ga haka? Sai haka. Allah, ha, sai haka. Bai kurba. Ha, ha. Kaga yana ci da hagun kenan. Yana haka. Yana yi haka. Ko kuma wani kaga ya haka, biredin inda shi aka abu nan sai ya riƙe biredin da dama. Kaga ya haka, sai ya gutsura, sai ya gutsura, sai ya kada kofi. Ya ci ya sha da hannun hagu. Haram. Ko nama, sai ya riƙe wani ta nan, wannan kuma sai ya riƙe shi ta nan, wai aika shi ne. Sai ya ja ya yagi nan, ya ja wannan ma ya yaga. Na'am. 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 Abin sha sai su riƙe shi me? Da hagun. Wannan ya ce ya lura ko waɗanda ba mu ba, kamar ko Turawa ko wani abu, ko in kai tafiya, galiban in dai abu na sha ne da hagun suke sha, suke riƙe shi. Wani assignment ne, sai ku je ku duba. Abinci fa, shi kuma da dama, wataƙila wani kuma da hagu.
Babban misali akan biredi da shayi.
Na'am.
Kowa na mu'amala da shi.
Eh.
Sai kana son ka lakanci haka, to sai a haɗu a teburin.
Wai ɗan uwa ne yake cewa duk wanda yake so ya gane illar cin abinci da hagun, to ka ziyarci teburin mai shayi. Za ka sha mamaki. Kaɗan ne za ka ga ya ajiye biredin, ya gutsire shi, ya ci, sannan ya ɗauko kofin shayin ya sha. Ba a ma tunanin kuskure ne in sha abin sha da hagun ko in ci da hagun. Kun fahimce ni? Yawwa. Akwai abin da ake a ɗan danne, inda cokali ne ka danne da hagun ɗinka ka ja, wannan ba shi nake nufi ba. A'a, ka ɗaga ka ci, wannan kuskure ne. Akwai rashin bismillah, akwai rashin ainihin wato ba ni sunan shi cin ci da dama, akwai kuma wata rashin tarbiyyar shine yawo da hannu in mutum yana cin abinci. A zuba abinci, shi kuma nan a nan ake gane tarbiyyar mutane. An zuba muku abinci da yawa, ka kula shi ma ko gobe ne in za a yi biki ko taro, an zuba muku abinci a faranti. Insha Allah wanda ya je makaranta yake da ilimi za ga ya haƙura da gabansa. In nama ne ba a sa a gabansa ba to zai rinƙa yashi, amma ta gabansa ne, ba zai tsallaka gaban wani ba, amma zai rinƙa jawo shinkafar haka, yana jawo ta saboda mai wancan ɗin ya gangaro. Kaga bai saba wa Allah ba. Amma wani saboda rashin tarbiyyarsa, wallahi malam ana cikin ci kawai sai dai ya miƙo hannunsa gabanka, ya miƙa hannunsa gabanka ya ɗauka, ya je gaban wancan ya ɗauka. Wani yaro ya zo yana cin abinci tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hannunsa yana yawo fi sahfa a cikin kwanon abinci, annabi ya riƙe hannun ya ce ci gabanka. Kenan tarbiyya ne ta cin abinci, ka ci gabanka. Sai dai an ce idan abinci mai ɗauke-ɗauke ne kamar dibino, kamar gyaɗa, to wannan ba laifi in hannunka ya yi yawo tunda ƙwaya ɗai-ɗaya ne, kuma kana iya ɗaukan wannan da kake so da wannan da baka so. Ba a ce gyaɗa dole sai ka ci ta gabanka da mai tsutsa da mara tsutsa da waye ba, a'a, wannan zaka ido mai kyau ko gyaɗa ko waye abu da sauransu, in dai ɗauka ake ƙwaya ɗaya ɗaya. Amma shi ɗin ma hatta a tarbiyya inda mutane da yawa, to ka haƙura da abin da yake gabanka ya fi girmamawa, ya fi mutunci. Sai mutane su maka wata mummunan fassara in ka zo kana cin abinci baka da tarbiyya. Akwai wanda za ga kuma suna cin abincin su ma na bakinsu yana zubowa, bai gama tafiya ba ana ƙara wani.
Yana ci yana surutu yana zubowa, rabi ya faɗo maka rabi a farantin ya haɗa kuma duk ya ƙara ya afka shi gaba ɗaya. Shi ma hadi su wannan su tarbiya ne, mummunan tarbiya ne. Kun fahimci wannan?
Wani yana tambaya wai kamar ƙosai, kamar awara.
Eh, kosai kaga zaka iya zaba, kamar irin awara zaka iya zaba, wannan ba laifi ba ne tunda ai ƙwaya ɗaiɗai ne, ko ɗan wake shi ma kaga ƙwaya ɗaiɗai ne. Watakila wanda aka mulmula shi ya maka girma a bakinka, sai ka je ka ɗan ɗauko ƙarami sai ka jefa. An fahimta? Haka wasu malaman suka ci. Kenan bismillah dole ne a cin abinci. Wa hadisul amri biha sahiha sariha, hadisan da suka yi umarni da ayi bismillah ingantattu ne kuma sun fito fili. Wala mu'arida laha, babu abin da ci karo da ita hadisan. Wala ijma'a yasughu mukhalafataha, babu wani ijma'i da ya dace a ce ya saba wa hadisan da suka ce dole ne sai an yi bismillah. Ma'ana kada a ce muku ga wani ijma'in malamai wai ko baka yi bismillah ba a cin abinci wai shikenan. A'a, lalle wannan hadisan sun inganta daga annabi, ku yi bismillah. Wa hal tazulu musharakatu shaytan bi tasmiyati ahadil jama'a? To ga matsala ta biyu a nan. Yanzu idan mu 20 ne ko mu 5 ko mu 7 za mu ci abinci a faranti ɗaya, a cikin mu sai mutum ɗaya ya ce bismillah, sauran duk 'yan duniya ne ba wanda ya yi bismillah. To kuma an ce in ba a yi bismillah ba za a ci da shaidan. To shin bismillar mutum ɗaya ɗin nan ya kori shaidan ɗin nan, sauran sun ci alfarma? Ko kuwa shaidan ɗin yana nan? To idan kuma yana nan, to me amfanin bismillah da ni kuma na yi? Me laifi na? Tunda ni na yi bismillah ta. To ko wataƙila a ce sai dai a ce iya gaban ka shaidan ɗin ba zai taɓa ba, nasu kuma sai ya taɓa. Shine malam yake cewa fa nassa shafi'i ala ijza'i tasmiyatil wahidi. Imamu Shafi'i yake cewa a cikin mutum 5 in za su ci abinci, idan mutum ɗaya ya ce bismillahi, to wannan tarayya da shaidan ɗin ya tafi, amma shi kaɗai ne kuma ya samu ladan cewa bismillahi da zai ci abinci. Sauran kuma suna da laifi, asimun kenan, suna da laifi tunda ba su yi bismillah ba, amma ba za a ce shaidan yana cin abinci a tare da su ba. Kenan wato ya juzu tasmiyatul wahid, bismillar mutum ɗaya ya halatta ya ɗaukewa mutane guda uku ko huɗu inda yawa ne. Wa qad yuqalu, ana iya cewa la turfa'u musharakatu shaitan lil akili illa bi tasmiyatihi huwa. To kaji shine abin da muka faɗa. A iya cewa ai ko lalle tarayyar shaidan ɗin nan ba a ɗauke tarayyar shaidan wajen cin abinci face kowane individual, kowane mutum ɗaya sai ya yi bismillah nan. Kenan in kai bismillah kai ne ba za ka ci da shaidan ba, bai isa ya zo wajenka ba. Amma in sauran ba su yi ba, to su suna ci da shaidan, kai kuma baka cin shaidan da shaidan. Wali Tirmidhi wa sahahu wa Aisha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'kulu ta'aman fi sittatin min ashabi. Dan a nuna maka halaccin cin abinci tare da jama'a, Imamu Tirmidhi ya ruwaito cewa manzon Allah fa malam a matsayinsa da darajarsa da sharafarsa da ɗaukakarsa yakan ci abinci shi da mutum shida. Mutum shida. Kaga rowa kin shiga uku kenan, babu ita. An kori rowa, mutum shida. Wanda wannan tarbiyyar yanzu babu ita, ta tafi sai dai kaɗan wallahi. Galiban yanzu abincin mu kaɗai kai wallahi, hadda kai ko a gida ma mutum iyalinsa ma in ba tarbiyya ya mata ba ma ba ta zo ci abinci tare da shi ba, saboda yana da girman kai, Alaji ne mutakabbir. Kwarai mafaɗacin mutum ne, ta isa ta zo ci abinci tare da shi. Wani ma in an kawo abinci zai ce da tashi ki bani guri, bani guri, bani guri, in na gama ki dawo. Ya sha za. Tashi, tashi, tashi ki bani guri. Shi ɗaya haka zai zo yana cin abincin nan. Akwai wasu kuma Allah ya taimake su kan ci abinci da 'ya'yansu kuma ya fi daɗi. Amma galiban mata, wasu mata ba sa so. Kai wai sai ta rinka koransu. Amma duk ɗan da kake cin abinci da shi sai ya fi shiga jikinka, kuma sai ya fi tausayinka, kuma za ka ga ko ka daɗe baka dawo ba zai ce sai babana ya dawo za mu ci abinci, kuma ka yi mai wata tarbiyya, kuma ya samu ubuwa. Dan Allah malam, baka zauna da shi a kasuwa, baka zauna da shi ka yi ni a kasuwa ko ka yi ni a ofis, kuma ka dawo za ka ci abinci, dan kira su mana ku ci tare. Ai ba laifi ba ne. Ke hajiya tunda ba za ki ci da su ba, to ni ban ni in ci da su. Wata kuma sai ta kore su, kuma ita ta zo ta yi maka tagumi a gaban ka, tana zare ma ido kamar muzuru. Ta hana ka ka ci da yaran, kuma ta zo tana zazzare maka ido. Wannan shi ma ba daidai ba ne, kuskure ne.
So cin abinci da mutane da yawa wani abu ne mai kyau. Annabi yana ci da iyalinsa, sunna ne, yana ci da sahabbansa. Kai ba ma wannan ba, yanzu a gida tarbiyya, saboda boko da ya mana yawa da rashin tarbiyya da sha'awar rayuwar Turawa. Wallahi malam, kaga mutum yana da 'ya'ya uku, huɗu, biyar, ba a haɗa su abinci, sai dai mace ta zo ta jera kwano biyar, shida, bakwai. Dauda ga naka, Musa kai ma ga naka, Dudu ga naki, Bintu ga naki, Momi ga naki, wane wane, kuma duk gida ɗaya. Kowane yaro shi bai ci abinci da wani ba. Haka kuma musu tarbiyya. To yanda kuka raba sun nan haka za su yi ta girma, ko sun girma a raba suke. Wai sai daga baya ka zo mutuwa kana shi ma mutuwa, ku haɗa kanku, ku haɗa kanku, ku haɗa kai. Ina za su haɗa kai bayan ka riga ka raba su tun a kwanan abinci? To ka gaya ya za su haɗa kai? Ni ban sani ba, ana gane ni ko ba a ganewa ne abin da ke faɗa? Yanzu me ya illa dan ka ce a haɗa yaranka a cikin abinci? To amma ya lait. Wani bawan Allah ya shirga gida, iya gida, Allah ya saka masa alkhairi, ya yi wa ‘ya'yansa ɗaki da waye-waye da sauransu, kowa da gadansa, gadansa daban, katifarsa daban, sallayarsa daban, durowa ma ta kaya kowa daban. Ku ɗan ƙaramin yaro ne ma shi ma ga nasa daban. Ina laifi kai katuwa guda ɗaya? Ba laifi a ciki ka rarraba musu, wani gana ka, wani gana, alƙalli sa ɗan haɗu. Wai sai a ce ai faɗa za su yi, kamar ya su faɗa, ga gata ga faɗa. In sun yi faɗa ba sai a maganin su ba, sai musu maganin faɗa. Ku rinka haɗa kawo kan 'ya'yanku. Akwai waɗanda fa aka ramaka lawo, wato lalacewa ta wuce yadda kake tsammani. Ko masallaci ba su tafiya tare, kuma 'ya'ya gida ɗaya ne, uwa ɗaya ba ɗaya. Ni ba zan tafi da shi ba. Eh, tunda ba baya son tafiya da kai, je ka kai ka dawo daga baya. Nan gaba sai sun fara raba muku motar zuwa makaranta ma, wani ya ce baran je da wani makaranta ba, kamar yadda kuke so ku haɗa su. Wannan da aka ce annabi yana cin abinci da mutane, akwai hikimomi da yawa. Yanzu malam, in mun yi zamanto a unguwar muna da maciya, da ni da kai da waye da waye, muna cin abinci, muka shekara ɗaya biyu muna da wurin da muke cin abinci. Wallahi ko rashin lafiya ɗaya kamu, za ga wato kamar dukanmu ne ba mu da lafiya. Dan duk ranar da muka zo mu ci abinci babu ɗaya a cikin mu, sai mun ji ba daɗi. Amma yanzu ina maganar maciya, ina ciyayya da ake? Babu. Amma da na sani da a layi ɗaya, anguwa ɗaya, dama an san lokacin dawowa aiki, an san lokacin cin abinci. So daman kawai ƙarfe kaza ana ci, da an yi magariba ana kawo abinci. Tun kafin magariba ake kai abinci ana ajiyewa a maciya. Sai a kawo abincin mutum biyar, shida, bakwai, a ɗauko wannan a ci, a ɗauko wannan a ci, a ɗauko wannan a ci, an rufa wa kowa asiri. Kuma baka ga wane na gidan wane na gidan wane, kawai ci haɗuwa ake a ci. Kuma ko mutum me ya dafa a gidan sai ya kawo ya ci. Amma yanzu ka rufe ido ka ga a unguwarku mutane nawa kake ganin makoci da makoci suna iya haɗuwa su ci abinci. Wani ya kwana da yunwa, wani kuma ya kwana yana gyatsa, cikinsa ya kumbura har kashi ma yake yi ka saboda ya ƙoshi. Wani kuma ya kwana cikinsa yana murɗa, kuma katanga da katanga, saboda ba tausayi. Amma inda muna fitowa mu ci, in na fito in ce wani yau dai ba a samu abu na, a Alhaji zo mu ci abinci, ba ma yi, saboda mun ɗora wa kanmu rayuwa ta ƙarya da kuma son zuciya. Sai mun mutu ne muke neman taimakon 'yan uwanmu. Kana zaune da mutum kuna hira kuna tattauna, sai ce Alhaji zan ɗan ƙarasa zan ci abinci. Wataƙila kuma alhajin nan a gidansa babu abinci, ka aika ka ce a fito mana da abinci. To lalacewa ta kai mutum zaka je gidansa ziyara, zaka je ka je gaishe shi ko wani abu makamancin wannan, sai ku zo ku zauna ya cika ka da surutu, ya kasuwa, ya kaza, ya kaza, ya ta maka bala'i yana ma surutu, amma ba zai ɗauko maka ruwa mai sanyi ya ce gashi ka sha, ko ya ɗan shiryo wani abu ya ce ga wannan ka sha, ba zai yi ba, saboda rayuwa ce irin ta Turawa. Ko ya haƙuri fa, abubuwan suna da abu nan, Allah dai ya sauwaƙe. To shine Imamu wannan Imamu Tirmidhi yake cewa a kana sassa ya akulu fi sittatin min ashabi, fa jaa arabi, wani mutumin ƙauye, fa akalahu bi luqmataini. To kai, abincin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake ci da mutum uku, a mutum shida, sai wani mutum ya zo, mutumin ƙauye, yana zuwa malam da ya shirga lomomi guda biyu lafiyayyu, yana jan ɗaya ya tafi da shi, yana ƙara jan na biyu, sai abinci ya ƙare. Malam sai aka zuba ido. Ka san malam akwai wanda Allah ya ba su iya loma. Duk wanda ka ga An gaya mana cewa duk wanda kai ana cin abinci a haka yake ɗiba. Kaga haka? Kaga gireda ko gireda in za ta ɗiba ya take yi? A haka take ɗiba? To duk wanda kaga wato mai kife ake cewa kenan. Kaga haka in ya ɗiba, to lodin da ina jin irin wannan arabin ne da ya ja shi, ya ja, ya ja, ya ƙarar da shi, sai manzo Allah ke cewa kai, amma innahu law samma lakafakum. Da wannan mutumin ya ce bismillah lokacin da zai fara cin abincin nan, wallahi da abincin nan ya ishe ku ko ku shida. Ka san me ya faru? Ɗaya bai yi bismillah ba. Ashe ko kun zo kuna cin abinci ku da yawa, in wani ya ƙi bismillah to ba mamaki ya ƙare da wuri. Ai za ka ga wani lokacin da an zuba abin ana ƙoƙarin a ci, sai ga nan da nan kafin ka gama juya waya, kiran ka kawai aka yi ka ɗan danne ta, kana dawowa sai ga abu ya tafi. To wani ne bai yi bismillah ba a ciki. Amma in kowa ya ce bismillahi, wallahi malam za ga abun yayi albarka. Akwai bayanai masu muhimmanci da yawa dangane da cin abinci a tare da yawa da kuma ambaton Allah. Sati mai zuwa insha Allah za mu ƙara bayani. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.